A cikin wannan? Ina ayar take? Alhali kuwa Allah shi da ya sanya ayar ga masu neman sani ne, su ko nan ba masu neman sani ba ne. Saboda haka kada ma abin da suke faɗa ya sosa maka rai, domin su ba don su aka sanya ayar ba. Wannan ayar, Abdullahi ibn Abbas ya yi istinbadi daga cikinta, ya ce na samu a cikin Alkur'ani cewa wato rushewar gidaje da rushewar garuruwa saboda zalunci ne. Abin da yake rusa garuruwa, abin da yake rusa gidaje, su watse su halaka. Garuruwan da suka shuka zalunci, to haka Allah Maɗaukakin sarki zai sanya su su zamanto watsatsu, wofintattu. Abin da yake tayar da gari kenan. Abin da yake tayar da gari kenan. Saboda haka halin da muke ciki, idan ba mu tsaya mun bar zalunci ba, idan ba mu tsaya mun bar zalunci ba, to haka garuruwanmu za su kasance. Haka garuruwanmu za su kasance. Kuna gani ƙauyuka da ake tayar da su, mutane nawa ne an tayar da ƙauyukansu, sun zamanto 'yan gudun hijira a cikin makarantu da barikin sojoji da barikin 'yan sanda. Gari guda kaga ya tarwatse saboda waɗansu maɓarnata da suka saku a cikin al'umma sakamakon zaluncin da muka aikata. Sakamakon zaluncin da muka aikata. To domin shi Allah jalla wa'ala haka yake, kuma wannan la'alla ya zama bulaliya ce daga Allah domin wato mu dawo. Ba azaba ce wadda za ta game ba ga baki ɗaya, amma bulaliya ce wadda za ta sa mu izina mu dawo. Wannan mushkilan da muke samu, wannan ruguza garuruwa da muke samu, da tarwatsa al'umma da muke samu sanadiyar 'yan bandits da 'yan kidnappers masu ɗaukan makami da masu tada zaune tsaye da masu garkuwa da mutane da waɗannan maɓarnata da suke ɓarna, wallahi ba wani abu inkarin shi ake inkari yanzu. To wannan ya isan mana bala'i, ya zamanto munkarin ma da ake inkari ana inkarin ayi inkarin munkari. Amma wannan ayar, kamar yadda Ibn Abbas ya istinbati, ya kamata mu yi wuqufi a kanta, mutum ya yi tunani, kai kanka gidanka idan dai ka shuka zalunci, to ko wannan gidan zai zamanto lalatacce, zai tarwatse. Garin da aka shuka zalunci a ciki, wannan gari zai tarwatse. Ko babu zalunci wanda yanzu ake adonsa kuma ike ci irin zaluncin shirka ta hanyar tsafi da bokanci. Suna cin karansu ba babbaka saboda 'yan siyasa sun ɗaure musu gindi, saboda sun yi imanin ba za su samu mulki ba sai sun haɗa da kafircin da matsafa suke yi na shan jini da ƙaddamar da kwakule-kwakulen a gaɓoɓi na jikin ɗan adam domin a je a ba ma aljanu domin a samu biyan buƙata. Kuma waɗannan waɗanda suke wannan an ɗaure musu, duk suka zo suka yi irin wannan, ka duba ga ya ƙarshen su ya kasance, ya ƙarshen su ya kasance, wanda suka shahara da irin wannan tsaface-tsaface. To sun yaɗu, abin ya yaɗu a cikin al'ummarmu saboda me? Saboda almutrafun, ma'abuta ni'ima, ma'abuta ni'ima waɗanda suke da miliyoyi a hannunsu, miliyoyin kuɗaɗe a hannunsu, saboda su ne suke dokar su kasafi su ce ga abin da za a biya su. Su ne suke dokar sai ga abin da za a biya su. Ana biyan mutum miliyan 60 da wani abu a wata, amma wanda ya je ya yi shekara da shekaru, ya furfura, ya zama profesa, nawa ake biyansa? 350,000. Amma shi ne ya yi research, ya koyar, ya yi bincike, ya yi supervising na masu zamantowa masu yin digiri na biyu, digiri na uku, duk wannan aikin da yake yi. Amma wani shi ko kawai ya zo ya tattara jama'a, ya yi abin da zai yi, ya je ya sanya ma kansa albashi Na fitar hankali, wanda shi wanda yake irin wannan aiki na ƙasa har ya gama rayuwarsa, da wuya albashinsa ya kai abin da yake mutum ɗaya daga cikinsu yake samu a wata ɗaya. To kuma waɗanda suke wannan saboda yawan kuɗin kuma sun yi imanin masu matan masu hannu da shuni, matan masu irin wannan kuɗin da suke shigowa da suke so kada wata ta shigo. To yawanci su ne suke zamantowa suke patronizing ɗin, suke zuwa wajen waɗannan matsafa, suke kawo mana ɓarna a cikin al'ummarmu. Abin da ya sa aljanu suka fantsama a cikin al'ummarmu kenan, saboda dukkan sihirin da suke sai sun kira aljanu. Saboda haka masul jin, shafa aljanu ta yawa a cikin al'ummarmu saboda ɓarnar waɗannan mutane. Sun ja wannan aljani, sun kira wannan aljani. Akwai aljanin da ba za a kira shi ba sai tukuna an zauna akan Alkur'ani an yi najasa. To ta za a samu zaman, ta za a yi a samu aminci al'umma irin wannan? To kuma wannan masu neman mulki da yawa haka suke yi domin su samu mulki, da masu neman shanye mazajensu haka suke yi, da matan banza masu ƙoƙarin su samu yadda za su shiga wajen irin waɗannan masu ƙazaman kuɗin, su ma haka suke yi. Duk su ne yawanci 'yan koransu. To wannan ɓarna ce take rusa al'umma, domin gashi Allah ya gaya mana ga gidajensu nan wofintattu saboda zalunci da suka aikata. Sunnar Allah ce, idan mutane suka assasa zalunci, to Allah zai watsa gidajensu, Allah zai watsa garuruwansu, Allah zai wofantar da garuruwansu zamanto kufai.